Wani sabon update da zai baka damar samun kuɗi cikin sauƙi. Kawai da zarar ka danna, za ka danna start ne, kai tsaye zai fara reading, wato yana irgawa da kansa. Wanda wannan irgawan dala yake ajiye maka. Da zarar ya kai 0.1, shine minimum withdraw da zaka iya cirewa. Kana danna withdraw, instantly za a tura maka a cikin wallet ɗinka ko kuma exchanger da ka zaɓa za ka tura kuɗinka. Yana cikin bidiyon domin ganin yadda ake aiki a cikin wannan bot ɗin, ana samun kuɗi a cikinsa. Sannan kuma ku sani, da wanda yake da Telegram kaɗai akan wayansa zai iya participating a cikin wannan hanyar. Don haka ku biyo ni a cikin bidiyon har ƙarshe domin ganin yadda za ta wakana. Idan kake kallon bidiyon a kar ka manta ka yi subscribing, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon, zai taimaka wa 'yan uwa. Wanda ke buƙatar farawa ko kuma yin rijista, ka duba comment section, akwai link da na ajiye, kana dannawa zai kai ka cikin channel ɗinmu na Telegram ko kuma na WhatsApp, sai kai join ko kai following domin samun sauran update da opportunities wanda za ka samu kuɗi ba tare da ka ko sisi ba. Wannan shine bidiyon, ku kalla.
Ok, so abu na farko, bayan ka danna link ɗin da ke comment section, kai tsaye zai kai ka cikin channel ɗinmu na Telegram ko kuma na WhatsApp, zai aje ka akan post ɗin wannan update ɗin. Sannan za ka ga takaitaccen bayani, sannan za ka ga link ɗin da za ka danna ta yadda zai kai ka cikin wannan bot ɗin, sai ka danna start, za ka ɗan yi join ɗin channel ɗinsu na Telegram da sauran guraren da za ka yi task. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, za ka ga gun da aka ce maka start, to za ka danna, zai na irga maka waɗannan tafiyar na reading ɗin dalolin da, ma'ana dalan da zai na tara maka, abin da zaka na yin accumulating, wato shi wannan dalan kai tsaye kawai yake tara maka. Kuma duk abin da ka tara nan gurin, zaka danna wannan gun da kaga an sama claim profit. So kana yin claiming din, zai dawo kan wannan gun USDT balance ɗinka, wanda zaka yi danna gun da aka ce withdraw kai tsaye. So yanzu kamar yadda kuke gani, zan danna gurin da aka sa claim profit, gashi nan na danna. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi ya kwashe daga nan ɗin, an dawo da shi balance ina. Yanzu ina da 1.6 na USDT, wato na dollar kenan, wanda a yanzu haka zan iya yin withdraw. So me ake buƙata kawai a nan gurin shine, kafin in yi withdraw, so zan nuna wasu abubuwa. Akwai buƙatar zaka iya gayyatar mutane in kaso, wanda hakan zai baka damar suna baka wannan coins ɗin nasu. Wannan coins ɗin nasu shi za su na baka. In suna baka, zai ƙara wannan accumulating, wato reading ɗin abin da yake tafiya daga nan gurin, so zai ƙaru da gudu, wato za a yi boosting ɗin account ɗinka ne, kamar ka yi upgrading ne. So wannan zai baka wannan damar. To abin da za ka yi, sai ka danna gurin setting gift ɗin nan, gashi akan button ɗin wayanka daga ƙasa. So kamar yadda kuke gani, duk wanda ka danna a nan gurin zai iya maka yanayin tafiyansa, ta yadda za ka ga an baka wannan coins ɗin ne ko kuma ainihin USDT. Kamar yadda ko da na ƙara dannawa, haka zai ƙara nuna mun. Duk wanda ka danna a nan gurin zai nuna maka wannan alamar kamar yadda kuke gani. So zai na tafiya kamar Spain ne, ya danganta coins ɗin suka samu ko kuma USDT. Koma wanne ne ka danna, haka zai maka a nan gurin. So amma fa ana samun wannan ɗin ne ta hanyar gayyatar mutane. So ya danganta, kuma samun wannan shine kamar upgrading ɗin ta yadda zai na yin gudu kamar yadda kuke gani. So wannan kenan. Sannan abu na gaba shine za ka yi danna setting friend, ka ɗauki link ɗinka ka raba wa mutane. Za ka yi danna copy, shikenan. Bayan ka yi copy, sai ka tuttura mutane. Ka danna setting farm ɗin, sai ka zo ka danna setting withdraw. Idan ka danna setting withdraw, zai fitar maka da wannan fuskar. To a nan za ka ga adadin abin da kake da shi wanda za ka iya yin apply na withdraw. So misali yanzu zan tafi, zan shiga cikin wallet ɗina na Bitget, gashi, sai in danna receive. Bayan na danna receive, sai in danna USDT. Bayan na danna USDT, sai in ɗauki BNB chain, wato network ɗin BEP20. So sai ka zo ka dawo ciki, sai ka zaɓa, ga ta nan a nan gurin USDT BEP20 a kai take. Sai in zo ƙasa, sai ka zo gun da aka ce wallet address, sai ka yi pasting ɗinta. Idan ka yi pasting ɗinta, sai ka zo ka saka amount. Misali ina da zero, ina da one, afwan, a nan gurin ina da 1.64 shine zan iya cirewa normally. Sai in zo ƙasa, sai in duba nan, ga gun da aka ce withdraw yayi highlighting, sai in danna withdraw. So da zaran ya tafi, instantly suke tura wa mutum kuɗinsa nan take. Requesting ɗin yana tafiya, za ka ga an tura maka kuɗinka direct zuwa wallet ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. Wai a ce wai a'a, sai nan da kwana kaza, ko kuma sai nan da awa kaza, ko sai nan da mintuna kaza, babu wannan. Su a wannan update ɗin ba wannan tsarin kwata-kwata. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu, gashi an kwashe abin da ke balance ɗina, sannan kuma an tura min shi cikin wallet ɗin. Ko da na koma cikin wallet ɗin, za ku notification ya zo a nan gurin.
1.64 na USDT wanda na turo daga cikin shi wancan bot ɗin zuwa wannan account ɗin ɗina. So wanda kuma ko da na koma ainihin home page, za ku ga balance ɗina ya ƙaru, tun da a da 6 point something ne. So kar ku manta ku yi sharing ɗin bidiyon nan, zai taimaka wa 'yan uwa. Assalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba.